To madalla masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da rana, barkanmu da arzikin kasancewa tare da ku a daidai wannan gaba ta cikin shirin Mu Tattauna na yau. Da fatan mun larabta cikin sa'a. Kuma Allah Ubangiji ya sa mikatari da sa'a.
Mataka kulle na halak. Kin san ita halak da ake magana ba karamin al'amari ba ne ba. Saboda nafsi ya zo, duk wanda ya fatar da ta ginu da haram, wuta ce kawai za ta iya fidda ta.
Tsoka ba?
Eh, tsoka da ta ginu da haram. Ubangiji Allah ya dora mu akan halalin mu. Ubangiji Allah ya sa mai gamo da katar, gamo da katar mai amfani. Jama'a, barkamu da wannan lokaci. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. A madadin masu sauraro.
Kuma daidai wannan lokaci na ga signal tana ta haskawa.
Wace signal?
Eh, wato abin da irin alama mai kifta wannan.
Eh, wace?
Eh, akwai Tasu Abdu.
To.
Wani abokin aiki na ne a jaridar Blueprint, wanda yake ta kira yana nuna mana lokaci ya kuma Tasu matsayin wannan shiri ne. Babu abin da za mu ce sai dai mu ce muna godiya, Allah ya ƙara zumunci. Kafin mu kai ga batunmu da za mu tattauna, ina so in yi amfani da wannan dama in miƙa saƙon ta'aziyya ga kafitanin zuri'ar gidan Alhaji Audu Kwaskwas Fage, sakamakon rasuwar yarsa Hajiya Maryam Audu Kwaskwas, wadda Allah ya wa rasuwa bayan ta sha fama da jinya ta tsawon watanni 7, tun daga watan Janairu har zuwa watan nan da muke ciki, watan Yuli, wanda Allah ya wa ita Maryam rasuwa da misalin ƙarfe 6 na safiyar jiya, wadda kuma aka binne ta kamar yadda dokokin addinin Musulunci da sharuɗan suka shimfiɗa. Allah ya sa aljanna makoma, Allah ya sa kafara ne, Allah ya sa bakin wahala ta kenan.
Amin.
Da kuma miƙa saƙon ta'aziyya ga babban wansu Alhaji Abdulkarim, da kuma tsohon mai gidanta ko marigayi shi ma wanda ya riga mu gidan gaskiya, Alhaji Yushau Dallatu, da kuma kanwata Hadiza wadda ake kira Adi, wadda mai ɗakin tsohon abokin aikinmu ne, Awali Umar Ɗanbatta yanzu, wanda yake Jami'ar Ahmad Bello da ke Zaria. Ubangiji Allah ya ji kan Maryam, Allah ya sa aljanna makoma. Jami'ar Batta, daidai wannan lokaci al'ummar da suke sauraron mu, waɗanda suka sanya idanu, na gamsu a duniyar zamani shirinmu ya karɓu a wajen al'umma, saboda duk inda na taka da duk inda na je, in an tambaye ni za a tambaye ki, in an haɗu da ke an tambaye ki za a tambaye baba. To wannan wani abu ne wanda muke gode wa Allah, kuma masu sauraron mu mutane ne aƙilai, mutane ne masu natija, babba da yaro, tsofaffi da manya, aƙilai ne ga baki ɗayansu. Daɗin da na ji kenan, saboda babu inda na ji inda ake aibata mu, saboda mu ma mun yi ƙoƙari, mun yi amfani da dama ta aiki, da sanin makama, da sanin sharuɗan aiki, da kuma ƙa'idojin aiki, da yadda muke ƙoƙarin kada mu wuce gona da iri, mu tsaya a matsayinmu na masu yi wa jama'a aiki, ya kasance muna dama, ya kasance muna hauni, ya kasance muna tsakiya, mai abun nan da ake kira mu zama neutral, mu zama mu ba mu da ɓangare, saboda mu aikin kowa muke. Kuma duk abin da muka faɗa a cikin wannan shiri, DJ, ba muna yi ba ne don wani ran shi ya ɓaci, saboda in kana yi ne domin wani ya ji daɗi, ai ka ɓata wani. Idan kana yi ne domin ka ɓata wani, ai ka daɗaɗa wani. To kullum abin da muke yi, muna tuna maganan nan da Professor Walter Lippmann, wani babban ɗan jarida ba Amerika, masanin jarida na gidi, wanda ya ce mai aiki irin namu kullum lokacin da ya ɗauki microphone, idan yana magana ya tuna cewa ba shi kaɗai yake magana ba, da duniya yake magana. Kuma ya ce da ka duba sama akwai takobi na hauni na aiki, wanda kullum abin da kake kallon idan ka karya ka'ida to ka sauka daga layi, kai kanka ba za ka yi kanka hukunci mai adalci ba. Ubangiji Allah ya sa mu zama adalai wajen judgment ɗinmu. Kuma duk lokacin da muke fasa baki, muke yin abubuwa da yawa akan wasu abubuwa na batu da ya shafi ƙasa, da batu da ya shafi shugabanni na duniya, da batu da ya shafi tattalin arzikin ƙasa da siyasar tattalin arzikin ƙasar, Da abin da ya shafi diplomasiya, da abin da ya shafi ma zamantakewa ta ɗan adam tsakanin ɗan adam da ɗan adam, mutum da mutum, mukan yi ƙoƙari mu fasa baƙi daidai da fahimtar mu. Ba da mun fi kowa fahimta ba, akwai waɗanda suna nan ba su bayyana ba, amma ko ƙafarsu ba mu kai ba, ko farcensu ba mu taka ba, amma da yake Allah ya ba mu opportunity, ya ba mu dama, to sai muke amfani da wannan damar, ba mu abusing ɗin damar ba. Sannan kuma mu muna magana kullum mukan kalli harsunan a tsakanin abin da yake fitowa daga harsunan mu da labban mu, dole sai an samu tarbiyya a ciki, dole ne kuma sai an yi abin da za a yi domin duniya ta ƙaru, tunda dan ƙaruwa ake. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da kullum idan muna fashin baki mukan kalli dama, mukan kalli hagu, mu kalli abin da ya dace, mu kalli code of ethics na aikin jarida, ƙa'idoji na broadcast, mu san kalmar da za mu faɗa, saboda shi harshe haka yake. To muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya taya mu, ya ba mu dama, ya guiding ɗinmu, ya sa mu a hanya, ya kare mu, ya ba mu damar faɗan lafazi mai amfani, ba akasin lafazi mara amfani ba. Di jami'ar bata gani ga masu sauraro, ga ki ga miliyoyin waɗanda suka dogara da su ji wannan shiri a daidai wannan lokaci a duk inda suke a duniya. Me muke ciki a yanzu?
To madalla. A cikin ƙarshen mako da a cikin 'yan kwanaki da suka gabata, kasancewa jiya ban zo ba sai nake ganin daga ƙarshen mako nake.
Ok, eh, ƙwarai da gaske, jiya ashe biki zo. Eh, ƙwarai da gaske.
To a cikin 'yan kwanakin da suka gabata an yi hira da wani shehin malami wanda ake kiransa da Profesa Balaraba Abdullahi daga Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria.
Ahmadu Bello da ke Zaria. Kwarai da gaske.
Kuma tattaunawar da shi da aka yi da shi da kafar yada labarai ta RFI ta ta ja hankali kuma ta jawo cece kuce game da abin da dama yake da akwai aka san shi a matsayin ƙalubale, kuma ƙalubale gama gari wanda ya shafi kowa a Najeriya.
ja hankali,
Masu mulki da waɗanda ake mulka, iyaye da 'ya'yayensu, ɗalibai da masu koyar da su. Shi da wannan profesa ya yi magana ne akan halin da ilimi yake ciki, musamman a fannin ilimi mai zurfi na gaba da sakandare, da kuma halin da jami'o'i, guraben da ake koyar da shi wannan ilimi Suke ciki.
Kwarai da gaske. Kwarai da gaske. suke ciki. Kwarai da gaske.
Da halin da malamai da suke koyar da ilimi mai zurfi
suke ciki. Kwarai da gaske.
Da kuma halin da ɗalibai suke samun kansa a ciki.
Suke ciki.
Da kuma halin da shi kansa ilimin yake ciki.
Gaba ɗaya.
Gaba ɗaya. Profesa Balaraba Abdullahi ya bayyana cewar abin kaico ne, abin takaici.
Kwarai da gaske.
Halin da shehunan malamai, malamai musamman
na jami'o'i
suka samu kansu a ciki.
Kwarai da gaske.
Kuma abin da yake haskawa ya shafi walau malamin da yake a jami'a ko malamin da yake koyarwa a makarantar gaba da firamare ko ita kanta firamare Cewar yanayi da ake ciki na matsin tattalin arziki ya shafi shi kansa darajar karatun.
Kwarai da gaske.
Saboda me? Saboda abin da ake bawa malamai na albashi baya wadatar su yadda za su samu nutsuwa na sauke hakkoki da nauye-nauye da yake kawunansu.
Kwarai da gaske. Kwarai da gaske.
Don haka ya zamto cewar malami ba shi da wata mafita illa iyaka kullum yana rayuwa ne kamar kwatankwacin baba na ɗaka gemu na waje.
Subhanallah.
Gashi dai yana cikin aikin, baya jin daɗinsa, amma babu yadda za a yi ya fita daga cikinsa, saboda shi kaɗai ne option, dama da take hannunsa.
Zaɓinsa. Kwarai da gaske.
Wala Allah da so samu ne da ya nemi wata hanyar ba wannan da yake ciki ba, watakila wadda ya kwashe shekara kusan 20 yana sharewa kansa hanyar ya zamto malami mai isar da saƙo na ilimi ga 'yan baya masu tasowa.
Kwarai da gaske. Kina da muryar professor?
Ice ku duba ku gani.
Ban da muryar Professor anan tukuna.
To, ina jinki.
Ku duba ku gani, ice anan ne fa ake yin shehin malami wanda gashi professor ne amma yana sai da kayan miya.
Kwarai da gaske, tun na ji shi.
Gashi professor ne amma yana ƙanana ƙananan sana'o'i Wataƙila saboda isamu itoshe wasu kafafe.
don ya rayu.
To, tun bayan da aka dawo wannan dispensation ɗin, misali wannan ƙarni da ake ciki na jamhuriya ake ganin cewar damammaki sun samu da 'yan siyasa wanda suke kan doro na tsarin mulkin farar hula za su yi abin da yake daidai don ciyar da al'umma gaba.
ƙarni, ta huɗu,
To amma daga shekarar 1999, idan aka duba wannan ɓangare kaɗai na ilimi, wani tagomashi ya samu, wani ci gaba ya samu, har wasu suke ganin cewar ɗauki shekaru 10 nan baya ma, makarantar da ka yi in jami'a ka gama shekara 10 da suka gabata, inda so samu ne ɗanka ba zai koma wannan jami'ar ba, domin darajar da karatun ike da shi lokacin da kai kake nan ba ita ce take a nan ba a yanzu.
Ta ja baya.
Karaye maganan makarantar sakandare. Makarantar sakandaren da ka gama ba za ka so a ce ɗanka ya yi maimai a wannan makarantar ba.
Kwarai da gaske.
Domin darajar makarantar da karatun da ake yi ta yi baya.
Kwarai da gaske.
In so samu ne kai ma ka ware wasu kuɗaɗe, ka lale wasu kuɗaɗe.
Kamar yadda masu hali suke.
Ka kai ɗanka makarantar da alal aƙalla kana da yaƙinin cewar karatun za a samu gamsuwa, za a samu kuma biyan buƙata.
Gaskiya.
Wannan matsala matsala ce wadda ake mata shafi in an zo zancen magance ta. Kuma in an yi gaba kullum gani ake yi ƙwamma jiya yau. Haka za a tafi?
Wato gaskiyar magana, da farko dai na ji wannan bidiyo clip da shi professor ya yi magana, wanda kuma shehun malami ne a Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria. Kuma ga duk abin da ya faɗa, ko a jiya akwai ɗaya daga cikin yara na, akwai Kabiru, da ya zo ya kunna mun magana shi professor ɗin, a inda yake cewa, "Anya baba, maganar nan da professor nan yake faɗa gaskiya ce?" Na ce, "Wace magana?" Ya ce, "A bari in kunna maka, ai ka ji da kunnen kaɗin ya fi in maka bayani, don waƙa a bakin mai ita tafi daɗi."
tafi
Ya kunna, muna zaune da mamansa da ni, muka ji abin da wannan profesa ya faɗa, abin takaici, abin tausayi. Sai na ce wa Kabiru, na ce abin duk da profesa ya faɗa gaskiya ne, saboda ni na san halin da ilimi yake ciki a Najeriya. Kuma idan kika duba halin da malaman jami'a suke ciki, abu ne wanda yake ba zai ba da mamaki ba. Kuma ita Najeriya, abin takaici, tana ɗaya daga cikin ƙasashen da ba a girmama basira, ba a girmama ilimi. Yau wanda bai taɓa shan inuwar kwano ba ya je aji aka koya masa abacada, malami ya tsaya da alli ya koya masa karatu, an waye gari yau wanda bai taɓa shan inuwar ba ya kalli allo aka koya masa, sai kiga an waye gari Najeriya ta ɗaukaka shi fiye da duk wanda kake tunani. Ba maganar profesa ba, kowane irin matsayi ka kai na ilimi. Kuma abin da profesan yake takaici yana faɗa, yadda na je yake cewa yau koyarwa a jami'a ta zama larura, saboda idan kika duba albashin da ake ba malamin jami'a, albashi ne wanda ya kama da abin da ake kira take home pay, kaman kawai dan wani tukuici ne kake karɓa. Domin abin da profesan yake faɗa, ya ce irin ɗimbin buƙatunmu da suke gabanmu, kuɗin ba za su kashe maka rawar gaban hantsinka ba da matsalolinka. Kuma na tuna wani lokaci da aka yi wannan ciwo mai sarƙe numfashi wanda ake kira coronavirus, wanda Faransa suke cewa coronavirus. A lokacin da aka yi wannan, akwai professors, wani yaro daga Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria, ɗana ne, yake gaya mun, yake cewa, "Baba, idan ka ga halin da malaman jami'a suke ciki." Kuma a wannan lokacin, kin san a gwamnatin Buhari akwai lokacin da aka yi yajin aiki na ASUU, inda aka tsaida musu albashi, wanda ake cewa no work no pay, ba aiki ba kuɗi.
Shi dan yake gaya mun, dan nawa ke cewa, "Baba, idan kaga professor, sai kaga professor ya hau dan a daidaita sahu, ana tafiya da shi a shigo cikin jami'a da yan ledarsa da ɗan tumatir ɗinsa mai fi ƙwaya uku da cefanansa da kai in ka gani za ka yi mamaki." Professor wanda ya ɗauki dogon lokaci yana bautawa ƙasa, saboda in aka ce maka professor ka daɗe a jami'a, wani ya daɗe fiye da shekara 30 sama da haka yana koyarwa, kuma irin yaran da ya rena wanda yau su ne suka zama wani guri wanda madafin iko yana hannunsu, sun yi kuɗi da gwamnati, sun yi kuɗi da madafin iko, sun yi kuɗi da kujerar mulki, wanda in kika duba sai kiga yaran da ke raka su ma sai su fi ka jin daɗi kana professor a jami'a. Abu ne wanda yake open secret, ba wani sirri ba ne ya ɓoye, buɗaɗɗen sirri ne. Ya ce za ka ga professor, in an nuna maka ga professor a cikin ABU ɗin da yaran ke gaya mu, ya ce idan ka gan shi za ka yi mamaki, da ɗan cefa ne da 'yan leda, an goye shi a bayan babur, ya riƙe a hannu. Ya ce, "To ai baba, ba ma wata magana ba, mota ma da ake magana ta gagara a shiga." Ya ce musamman ma da aka koma kadami na janye tallafi mai da aka yi, wanda za a wayi gari da yawa wasu daga ciki sun aje mota. Kuma abin da nake kallo, za ki ga an ce yau kana professor, kana koyarwa a Jami'ar Ahmadu Bello ne, kana koyarwa a Jami'ar Bayero da ke Kano, kana koyarwa ne a jami'ar ƙasa, University of Nigeria Nsukka, duk wasu jami'o'i da ake da su na gwamnati. To dole ne sai ka tafi kuma ka zama wani visiting lecturer a matsayin wanda kake zuwa waɗansu jami'o'i.
Wani tsarin juyata a ɓangaren jami'o'i.
Wani tsarin sabata a A ɓangaren jami'o'i, saboda abinda professor ma shi yake faɗa, yake cewa kowannen da aka ga muna yi, abin nan ne da ake cewa ganin uwar bari. Saboda in muka duba condition ɗin da muke fuskanta yau, an waye gari za ki ga irin halin da jami'o'in nan suka koma. Kuma kamar yadda ake duba yanayin walwalar jami'o'i, in aka duba irin tsarin karatu da irin waɗanda ake rena ɗin a da, idan mutum ya gama digiri, ya gama jami'a, idan ya fito, duk inda ya je zai iya defending ɗin wannan kwalin nasa. In ka karanta ilimi na sanin tattalin arzikin ƙasa, idan ka karanta kimiyyar fasaha, idan ka karanta dangantakar ƙasa da ƙasa, idan ka karanta duk wani fanni da yake ya shafi ƙwarewa, to duk lokacin da ka je guri da an gwada ka, za a ga lalle ka kai manta ka, sabanin irin yadda ake faruwa a yanzu. Saboda yanzu idan kika ga matasa 'ya'yanmu waɗanda suke fitowa daga cikin jami'a, akwai yaran da zaki ga kwata-kwata bai kama da yayi jami'a ba, kuma zaki ga ba zai iya defending din wannan university degree din ba. Saboda me yake kawo haka? Ba dan yaran ba sa son ilimin ba ne ba, saboda foundation din ilimin ya girgiza, harsashin da da aka ɗora ilimin ya girgiza. Ai to ko a dama DJ, idan kika kalli wanda ya gama primary 6 ko ya gama primary 7 a da, waɗansu su masu ake ɗaukowa kuma su dawo primary school ɗin su koyar. Sannan kuma za ki gama in kika ga irin quality na education, ilimin da suke da shi mai ƙwari, mai inganci, ba za ki kwatanta da ilimin primary ko ilimin ai wanda ya primary da kamar wanda ya gama college ne a yanzu, wanda ya yi college a da kamar wanda ya yi university degree ne, ko ma fiye da university degree, ko ma ya kai matakin masters degree. To wannan wasu abubuwa ne da suke da asalin an girgiza foundation, an girgiza shi wannan harsashin da aka ɗora ilimin. Saboda idan kika duba priority ɗin da ya kamata a ba ɓangaren ilimi, muhimmancin da ya kamata a ba, duk shekarar duniya mahukunta a matakai guda uku babu irin yamaɗi ɗin da ba sa yi game da irin muhimmancin da ake ba ɓangaren ilimi. Duk wani gwamna, duk shugaban da yake mulki a matsayinsa na shugaban ƙasa, kullum idan aka zo batun kasafin kuɗi, a ilimi ake cewa ya samu abin da ake kira kaso mafi tsoka.
Lion share.
Abin da ake kira da lion share. To amma babban abin da yake ba da mamaki, idan aka zo batun implementation na aiwatar da kunshin abin da yake cikin kasafin kuɗin, ta yadda ya shafi ilimin, ta yadda ake ganin an kalli ilimin a ɓangaren ganin irin muhimmancin da ake bashi, abin da ake kira priority attention, to za ki ga cewa abin bai yi kama da claims ɗin da su shugabanni suke faɗa ba. Saboda wani lokaci ma za ki ga irin yadda ake kwarmata abin, ɓangaren ilimi ya samu muhimmanci, an ba shi muhimmanci, amma idan kika je jami'o'in ƙasar nan kika ga condition na yanayin karatu da koyarwa, koyo da koyarwa, abin sai baki mamaki. Akwai ɓangarori na ƙwarewa, akwai irin ɓangarori na engineering, akwai ɓangarori na sciences.
Akwai ɓangarorin da suke da buƙatar a samu ɗakin gwaje-gwajen abubuwa da ake kira laboratories. Za ki ga cewa idan kika je, sai kiga kaman wani laboratory ɗin ma, sai kiga kaman wani laboratory ne wanda a secondary school irin ta dama kayayyakin koyo da koyarwa ya fiye baka sha'awa fiye da wanda kake gani.
Kuma ita wannan matsalar fa, wani lokacin ana ganin kamar in an zo tattauna ta, matsala ce wadda ta shafi kawai ɓangaren tarayya. Matsala ce wanda ta shafi malamai a mataki na tarayya, mataki na jiha da kuma malaman makaranta na ƙananan hukumomi.
Ƙwarai da gaske, ƙwarai ko.
Abin ya tafi kusan bai ɗaya. Ba ga albashin da ake ba wa malaman ba, ba ga infrastructure ba, wato Ababen aiki na koyo da koyarwa.
Ababen more rayuwa. Ababen ayyukan ake buƙata din, ƙwarai da gaske.
Sannan kuma ba ga shi kansa ilimin kansa ba, saboda idan mai ba da ilimi bai samu abin da yake buƙata ba wanda zai gadar masa da nutsuwa ta gangar jiki da ruhi, to yaya kake tsammanin zai ba da abin da ake nema daga gurinsa 100%?
Yana da wahalar gaske, yana da wahalar gaske kuma.
Kuma yaya ake tsammanin cewar su waɗannan mutane malaman makaranta za su zo su yi aiki? Ai ba 'yan sama jannati ba ne, ba timowa suka yi daga sama ba.
Ƙwarai da gaske.
Su ma suna da damuwoyi, suna da bukatu, suna da matsaloli, suna da fata, suna da buri. In duk waɗannan abubuwan bai samu ba, to yaya mutum ba zai zo ya nemi ka abu kamar dodorudo ba? Yana na gangar jikinsa tana nan, amma can tunaninsa yana tunanin cefanen gidansa, matsalar 'ya'yansa, ya ci da shan gobe za ta kasance, da sauransu da sauransu dai.
Hankalin shi. Ai abin da professor ma yake faɗa, ya ce duniya za ta fahimci wani abu guda ɗaya da yake bullowa daga academia a gurare na koyar da ilimi. Ya ce abin da muke fuskanta a nan shine kullum idan muka tsaya muka kalli wani abu da yake faruwa, abu ne da yake faruwa akan doron gwadaban yanayin yadda ake gani yana faruwa. Kuma ya ce mukan yi kuka da wani abu guda ɗaya, amma duniya ya kamata ta fahimce mu. Ya ce akwai matsala da muke fuskanta, ita ce ta brain drain, yadda ƙwararru waɗanda suke da ilimi, Allah ba su fikira, maimakon su tsaya su bautawa ƙasar, dole kanwan naƙin takaicin da suke fuskanta ya sa ba su da alternative, ba su da zaɓi.
Yanzu yaya girman ƙasa irin Najeriya da arzikin da Allah ya mata na mutane da ga gwamnati ta farar hula, a ce malami ya tsallake daga nan ya tafi ƙodago a Kwatano, ko ya tafi ƙodago na sabata juye ta a Niger.
Kamar Najeriya. Ga gwamnati. Ya tafi wata ƙasa Kwatano. Ƙwarai da gaske. Wasu su bar ma su ƙetare ruwa su tafi irin su Saudi Arabia, irin su Kuwait, irin su Iraq, irin su Yemen da sauran ƙasashe na Laraba. Kuma wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya kamata a kalle su a doron fahimtar yadda ya kamata a gano abin da suke ciki. Kuma kowa ya sani yau idan kika duba batun maganar brain drain ɗin nan, ko daga ɓangaren likitoci za ki riƙa ganin irin waɗannan abubuwan suna faruwa, a ce likitoci masu yawa kaman kaza kaman kaza sun ƙetare iyaka sun tafi wata ƙasa domin abin da suke nema ƙarin wato hidimar rayuwarsu da za su inganta. Suna neman abin da bature ke kira greener pasture, a inda tafi ci, a inda tafi tsoka, a inda ake motsi. To in kika tsaya kika duba, za ki ga shi kansa kwararewar, sirarewar da waɗanda muke da su wanda Allah ya ba su baiwa, ya ba su ilimi, ya su masu fasihai, waɗanda suke gudu daga cikin ƙasa su tafi wata ƙasa, daɗi ba zai sa ka bar ƙasar ka ta haihuwa ba. No better place like home, ba inda ya fi gida.
Sosai.
To saboda haka idan
To jidalin da zaka misali kamar shi yadda Professor Balarabe yake magana.
Balarabe ke faɗa.
Ice kamar mu ne yanzu, misali mutum yana Zaria, ka tafi sabbatical, irin wannan aikin na ƙodago ɗin nan a wata jami'ar, ka tafi, ya sunanta, Kashere.
Na ƙodago. Ƙwarai da gaske. Ƙwarai, ya faɗi Kashere, Gombe kenan.
Gombe.
Jihar Gombe ne, daga Ahmadu Bello University Zaria misali.
Ka duba ya titunan ƙasar nan suke.
Ya security yake.
Ya lafiyar titunan suke, ya tsaron hanyoyinmu na dazuzzuka da za a ratsa tsakanin jihohi iyakoki da ka san wanda za, yaya wahala ta tafiye-tafiye, ya mutum ike fama da ita.
da baka san wanda za ka haɗu da shi
Kuma sannan abin da za ka kashe na tafiyar ka je ka dawo, kusan 1/3 abin da za ka samu ya tafi.
Ni to kuma yanzu idan kika duba, akwai lokacin da nake tattaunawa da wani ƙani na, wani dokta, wanda yake gaya mun, yake cewa ko shi yanzu A Saudi Arabia ana ba da misali, idan ka samu wata primary kana koyarwa, abin da ake ba wanda yake koyarwa a primary school ta Saudi Arabia ya kai kuɗin ko ya ɗara kuɗin da university lecturer a Najeriya ake ba Ya ce ko ni ba shi yanzu idan da zan samu ɗin a yanzu, sai ma nake masa irin ɗan barkwancin nake cewa dokta ya ce na'am baba, na ce ko da kai ne fa ka samu wannan damar, ina jin zaka ƙetare inda kake koyarwa.
shi. Ko kaji.
Ya ce baba sai na ma shawara, kai ma watakila kima ka ce za ta sa in kalle ka in gaya maka dan karka ji na ruwa ya raba mu da kai. Ya ce kuma irin wannan abubuwa ne waɗanda yake me zai hana. Har nake ce masa yanzu ka dubi maganar likitoci da matsaloli da ake faɗa, a ce likitoci waɗansu daga cikin 'yan Najeriya sun tafi Birtaniya, wasu sun tafi Faransa, wasu suna Amurka, kuma ma galibi 'yan Najeriya da yawa waɗanda suke cikin manyan ƙasashe suna aiki. Yanzu ba za ka iya musu tayin su dawo gida ba, duba da irin yanayin da muka samu kanmu a ciki.
Tsadar rayuwa, rashin damammaki, cunkoson labor market, wato kasuwar samun ayyukan yi Da rashin sa.
Tsadar rayuwa, rashin cunkoson kasuwar rashin aiki da rashin shi.
In ka samu kuma ga inflation, tsadar rayuwa.
Kwarai da gaske. Ga kuma Tsadar kayayyaki, wanda kuma sannan kuma da muna tattauna da shi sai na ce masa ni kuma akwai wani abu guda biyu da kullum nake mamaki.